Ya yarda mu nisance ta. Babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya hito ya yi wani jawabi, wai har ya kira wata kalma yana cewa an yi wani abu da ake ce ma montée en puissance. Alhali daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, shekara guda cur, ƙasa tana ganin arkane tana ƙarawa sakamakon babban cin amanar da suka aikata shi da waɗanda suka ingiza shi, kuma yanzu gashi sun gaza hidda shi. Saboda a tarihin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar bata taɓa ganin karan aikin da ya kwaru sakamakon har-haren ta'addanci nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Sakamakon tagayyarar da ƙasa da suka yi, suka kalar da aikin soji, suka taɓarɓarar da komi ya lalace cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali Tarno yana can kwance jibge cikin ɗaki kamar buhun dissa. Ba abin mamaki ba ne idan Cani ya hito ya yi zancen wani abu da ake kira da suna montée en puissance, watakila ba ya da labarin miyar da ake sha cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun daga ranar da Cani ya ci amanar Nijar kawo wannan lokaci da muke ciki, ƙasar mu ta fuskanci har-haren ta'addanci waɗanda suka shafi jami'an tsaro FDS zalla, banda wai waɗanda suka shafi talaka bawan Allah farar hula. To jami'an tsaro FDS da kansu har-haren da suka fuskanta 41 ne, wanda suka yi sanadiyar asarar rayuwar jami'an tsaro FDS masu albarka wajen 6,000 a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka. Wani abin da za a lura da shi dangane da wannan halin tagayyara da ƙasarmu mai albarka ta tsinci kanta ciki sakamakon tsundumata da Cani ya yi a cikin wannan hali na gaba kura baya tsayaki shi ne. Da cikin jihar Tillabéri da Diffa ne ake ganin suna fama da tashe-tashen hankula. To yanzu abin ya wanzu. Hatta babban birnin Yamai bai tsira ba, saboda ya hiso a kilga ana kawo hare-haren ta'addanci da suka yi sanadiyar asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu dab da shiga birnin Yamai. Jihar Dosso da ake ganin da kamar al'amarin bai shahe ta ba, ita ma yanzu abin sai ƙara ƙamari yake ta yi yana ƙarawa. Jihar Agadas da ake ganin cewa ita ma kwanciyar hankali da zaman lahiya da tsaro sun wanzu, sun sami gindin zama sakamakon salo da dabaru gami da tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya aiwatar da shi na jayo hankalin masu ƙarfin faɗa a ji na cikin ita wannan jiha domin su sa ido su yi larwai, a kwantar da hankalin al'umma, a kwatanta musu illar tashe-tashen hankula, kasancewar tsawon zamunna wannan jiha ta yi fama da wato matsaloli irin na tawaye. To yanzu ita kan kanta ana ganin al'amarin sai ƙara balkanewa yake yi. Kai dai a takaicen takaicewa, babu wata jiha da ta tsira dangane da waɗannan hare-hare na ta'addanci. Abin da ba sabon ba, sai dai a ce 'yan ta'adda sun shigo daga ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso sun kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma an hatattake su saboda tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya aiwatar da shi, abinda ma har yasa aka danganta Nijar da wata katangar ƙarfe. Tsawon shekara 2 na jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, hari 14 aka kawo, muka yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS 59, Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. To amma yanzu sakamakon wannan karan aiki da makiya ƙasa da al'ummata suka aiwatar a ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, al'amurra duk sun lalace sun hancakale. Sari 41 aka kama jami'an tsaro FDS kinmu cikin shekara guda, 6,000 suka kwanta hannun dama, sa'annan kuma wasu suka yi porté disparu. Yayin da kuma abin baƙin ciki da takaici, zancen nan da ake, akwai jami'an tsaro FDS kinmu da ke cikin hannun 'yan ta'adda, wasu kuma suna cikin hannun ƙungiyoyin tawaye, saboda 'yan ta'adda daban, 'yan tawaye daban. Bambancin su da 'yan ta'adda, 'yan tawaye suna da dalilai kuma suna da muradu waɗanda suke son a biya su, sakamakon hakan suka ɗauki makamai. Ƙasar da take fama da irin waɗanga al'amura an yi mata zancen montée en puissance. Wanga ɓangaren harkokin tsaro ne kaɗai muka ga yi bilan Cani na shekara guda. Za mu zauwa da bayanai dalla-dalla da suka shafi ɓangarori daban-daban na rayuwar al'umma. Amma dai shi dai ɓangaren tsaro, babban dogarin fadar shugaban ƙasa ya kasa, baya iyawa yau, balantana kuma gobe, kuma ko ya so ko ya ƙiya, ƙasa saboda tana zama na lahiya.
Komi na tahiya salim alim, ƙasashe suna yi mata kallon girma da arziki, tattalin arzikin ƙasar mu na bunƙasa. Cani ya zo ya kwance kalar da komi. Wannan mugun sakamako marasa daɗin ji da gani da Cani ya haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar ya sa jiyojin waya sun soma tashi nan da can wajen sojoji. Saboda haka, ko shekaran jiya, General Salau Barmu, a matsayin shi na mutumin da suka naɗa shugaba na rundunar sojoji, ya yi kwaɗa har ya gaji dangane da wasu bayanan sirri da yake mamakin kaka ake suna hitawa ana wallafa su, duniya tana ganewa. Saboda haka, ko a jiya jojin wuyan sun tashi a état-major, wani taron mayya-mayyan sojoji da ya hada da kwamzan-kwamzan guda tara da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, da kuma mayya-mayyan ofisiye masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Taron da ya soma tsakanin ƙarfe 11 da 12 na rana, amma ba a ƙare shi ba sai wajen ƙarfe 5 na marece. Jiyojin waya sun tashi, an ɗaga muryoyi, an yi kirif. Duk da abin da ake kira da suna consigne ferme da Modi ya bari kakin ya tai Iran wajen rantsar da sabon shugaban ƙasar Iran, ma'ana buƙatar a tura jami'an tsaro FDS kinmu su je su kama ma Mali. Wannan buƙata ba ta samu amincewa ba daga mafi yawancin shugabannin sojoji. Saboda haka ne ma aka ɗage wannan taro har sai gobe Juma'a da marece domin a ji daɗin gabatar da shi gaban tarno. Wannan alama ce da ke nuna cewa lalle tura ta kai bango. In aka ce ci gaba da biyayya da Cani ke yi gaban masu gidajen shi Ibe da Assimi Goïta na iya jayo babbar ɓaraka wagegiya tsakanin sojoji na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, to wallahi ba a yi kuskure ba. Saboda da yawa daga cikinsu sun kafa hujjar cewa gida ba ta ƙoshi ba, ba a baiwa daji. Nijar ta buƙaci a kawo mata agajin gaugawa, mission kin da ba a tahi ba yau balantana kuma gobe. Saboda ta ce a bata agaji na jirage, ita kuma ta tura dakaru su bi ta ƙasa. Ashe a ga menene gaskiyar abin da kenan yana faruwa Tankadami. Mali bata turo sojoji ba kuma bata turo jirage ba. Haka zalika Burkina Faso. Kaka za a yi a ce Nijar tana fuskantar barazana nan da can, hare-haren ta'addanci sai ƙara wanzuwa suke yi cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma a zo masa da wata magana banza da wuhi a ce wai su tura dakaru su je su kama ma Mali kwaɗa. Janar Musa Salau Barmu ya ce wannan magana babu ita, babu sojin Nijar guda ɗaya da za a yi tafiya Mali. Wasu daga cikin maye-mayen sojoji sun yi hannunka mai sanda game da wani karambani da bai kamata a ce Jamhuriyar Nijar ta sa kanta ciki ba. Shine al'amarin cikin gidan ƙasar Mali. Mali fa kwaɗa ne suke yi tsakankanin su sojin ƙasar da wata ƙungiyar tawaye. Ba kwaɗa ba ne tsakanin ƙungiyar ta'adda da kuma sojojin ƙasar Mali. Don haka sun sha hankalin Modi da Cani da sauran kwambagani a yi hattara. Kenan waɗannan mutane da ake son a yi karambanin tura sojoji su je su yaƙe su, saboda akwai 'yan uwansu da danginsu bila adadin cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kenan tura soji na Jamhuriyar Nijar su je su yaƙi yankin Azawak, to tsokana kwaɗa ce. Shi yasa mayya-mayyan sojoji suka ce su ba su amince ba yau kuma ba su amince ba gobe. Duk da barazanar da Cani ya yi na cewa shi ya ɗauki engagement wajen mai gidan shi Assimi Goïta na cewa za ya kama mishi, kasancewar Cani ya mai da ƙasar mu sous-préfecture kin Mali. To wannan buƙatar ta a ce wai ga a tai Tankadami amma a tai Mali. To wannan magana Cani in kan matsa a kanta, to wallahi ni dai baki na da taba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.